Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 142, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Jirgin ya ci gaba da tahowa a hankali a hankali yana ƙarasowa. Gashi dai da sauri yake tafiya, musamman yanayin yadda suka ga yana ƙara tunkaro su yana ƙara girma. To amma Nusi tana jin tafiyarsa kamar a hankali yake a cikin ranta, wataƙila saboda ba ta so ya zo. Kuma idan ba ta so ya zo, kamata ya ta ga yana sauri. Hakan da yana tabbatar mata da cewa fa akwai hargitsi a cikin ranta. Sai hakan yake nufin kenan ba ta da lokaci da yawa, tana buƙatar ta marmaza ta taimaka wa Ahmad ya ƙara ƙarfin izzarsa. Idan fa Ururu suka bayyana, zai zamanto cewa dawowar ma da ta bai yi amfani ba. Idan har ta ƙara bari Ururu suka kifar da daular Wilberforce, suka jawo hargitsi, jini ya ta kwaranya har sai da ciyayi suka koma jajaye, tabbas dawowarta da tafiyar da ta yi a cikin lokaci da koma waye ya dawo da ita zai tabbatar a kan littafinsa cewa Nusi ba ta da amfani. Wannan dalili ya sa tana buƙatar ta motsa. Ta juyo ta kalli Ahmad suka haɗe ido. Ahmad bai ce komai ba, ita ma kuma ta buɗe baki tana so ta magana, har ma kalmar U ta fara kewayawa akan harshenta, amma dai daga ƙarshe ba ta ƙarasa ururin ba. Kalmar da take kewayawa akan harshen nata ta baje. Nusi ta ja dogon numfashi, ta ɗora hannu akan gaban goshinta kamar tana so ta kama kanta kai. Bayan ɗan lokaci ta numfasa ta ce, tabbas izzar da nake ji a cikin wancan jirgin da yake tunkarowa tana firgita min raina. Ban san haƙiƙanin menene ba, ban kuma taɓa jin irinta ba. Ina ganin abin da ya kamata shine mu ƙarasa mu jira zuwansu, mu kuma ga menene yake tafe da su, menene a cikin jirgin da yasa nake jin haka. Abu guda ɗaya Ahmad ya sani, kuma wane jini ne da Nusi, kuma wane dalili ne yasa system ɗin ya gabatar masa da ita, to dole abu ne na musamman. To amma kuma ko mun kasance wasu abu na musamman, shin hakan yake nufin za ka iya kwatanta shi da jinin Wilberforce kenan idan dai ana magana ne ta ɓangaren jin izza da yanayin izza? Ahmad yana ganin hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ko da a ce Nusin tana da wasu abubuwa na musamman, to fa dai a fannin izza dole ne a bawa gidan Wilberforce. Saboda haka hankalinsa ya fi karkata wajen tunanin cewa akwai dai wani abu na daban wanda yake ɗaga Nusi hankali, ba wai don ta ji wani abu na dangane da izzar da take cikin jirgin ba. Kuma me ya yarda da Nusi, kuma zai iya ba ta lokaci da za ta yi tunani a kai ta kuma gaya masa haƙiƙanin menene yake faruwa, wataƙila ma ya gani da idonsa nan da 'yan mintuna. Me zai hana mu ƙarasa? Kuma me muna buƙatar mu shawo kansa da wurwuri kafin mutanen da za a turo daga gida su zo wannan gari namu. Ba zai mana kyau ba idan ya zama na matsaloli biyu sun taru a lokaci ɗaya. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Daidai lokacin da Ahmad da Nusi suke niyyar tashi daga saman jirgin, a lokacin ne suka ji murya daga ƙasansu. Ɗaya daga cikin deba wanda suke ƙarƙashin Ahmad ɗin ya fito ta ɗaya daga cikin ƙofofi da aka tanadar wadda za ta kawo mutum saman bena. Yana zuwa sai dai ɗan dakata saboda haki da yake, duk da matakin deba ne akwai yiwuwar ya yi gudu sosai kafin ya ƙarasu. Ranka ya daɗe, mutanen da muka tura sashin montage sun dawo, biyu daga cikinsu sun rasa rayukansu. Me ka ce? Ahmad sai da ya ɗan yi jim tukun sannan ma ya gama fahimta me ma wannan hadimi nasa yake faɗa. Ya tura deba su je su kula da mutanensu da suke zuwa harkar kasuwanci sashin montage ɗin. Ya ce su rarrabu su shiga sashin ta ɓangarori da dama.
Abin da kawai yake so su yi shine su yi bincike su kuma dawo masa da bayani. Daga cikin sama da kusan mutum 10 da ya tura, babu wani wanda a ciki bai kai Deba ba. Babu yadda za a ce Deba har mutum biyu sun mutu daga ciki. Kuma wane ne ya kashe su? Dole matakin Deba ne. To amma tunda ba wai mayaka ba ne na musamman irin su Nusi, ba abin mamaki ba ne dan su mutu. Sai dai kuma mamakin da yake yi cewa ya su ɓoye kansu, bai ce su yi fito na fito da kowa ba. Hakan yana nuna abu ɗaya, lalubo su aka, wataƙila ma ana zaune ana jiran zuwansu. Shin wancan sarki Montage ɗin shine yake so ya nuna masa zai ɗauki fansa kenan akan abin da yawa wancan hadimai nasa? Nan da nan ɓacin ran Ahmad ya fara tafarfasa. Wani fushi ya fara bayyana yana tasowa ta wuyansa. Ya cije haƙora. Tabbas sai ya koya wa wannan mutumin da ake kira da Montage da shi da garin nasa hankali. Ahmad bai ƙi ya tattaki ya je ga baki ɗaya ya share dukkanin wani deba da yake nahiyar bashi shi kaɗai. Tabbas a halin yanzu Ahmad yana ji a jikinsa cewa yana da ƙarfin da zai iya yin haka. Har yanzu cije haƙora yake, kuma bai yanke shawarar wannan saƙo zai ba wannan deban ba. Yana cikakken masaniya yana daga deban da ya sa ya dinga bin alƙali, saboda haka alƙalin ne ya turo masa saƙo. In ba haka ba, wannan deban da yake gabansa ba ma lalle ba ne ya san batutuwan da ake ciki. Sai dai kuma za ka iya cewa Ahmad bai kai ga yin magana ba. Wani ɗan aiken ya ƙara ƙarasowa da gudu, shi ma hakin yake yi kamar na farko. Akwai matuƙar yiwuwar na farkon bai daɗe da fitowa ba, wani saƙon ya ƙara zuwa. Saboda haka aka ƙara turo wani. Ahmad ya haɗe gira kafin ma ya ji wani saƙo ne, ya san ba saƙon alheri ba ne. Ya ɗaga ido yana kallonsa. Deban karkarwa ya ji da rawar ɗari ta kewaye jikinsa. Yana jin cewa kamar wani bajimin aljanin zaki ne wa'adin Deba yake kallonsa. Lamarin da ya sa gabaki ɗaya jikinsa ya sanyi kamar an zare masa laka. Ahmad bai kula cewa ɓacin ransa da fushinsa ya fara fitowa daga cikin jikinsa yana danne waɗannan ƙananan Deba ba. Sai da ƙyar ya janye izzarsa. Lamarin da ya sa deban guda biyu suka iya jan iska suka sha numfashi. Jiki cikin karkarwa wannan deban ya ƙara so ya rusuna kan gwiwoyinsa. Ranka daɗe, wasiƙa ce alƙali ya ce ne maza maza na kawo maka. Ahmad ya karɓi wasiƙa, ya buɗe ya karanta. Daga ni ɗan uwanka Yarima Abalu. Abinda kawai aka fara sawa kenan a saman wasiƙa, sai kuma tambari na gidan Wilberforce. Ahmad ya zira izzarsa a cikin wannan tambari ya kuma kewaya ta. Bayan kimanin daƙiƙa 2 sai tambarin ya fara juyawa, kamar yadda yawancin tambari na gidan Wilberforce yake yi a wannan zamani. Yana juyawa, kalmomi suna fitowa daga cikinsa, kalmomin kuma suna sakkowa ƙasa suna yin rubutu da kansu da kansu. Duk lokacin da Izza Ahmad ta shiga cikin tambarin sai kaga ya juya wani sabon layin ya fito. Wannan wata hanya ce da manya-manyan gidaje suke tura saƙo. Ko da a ce ka tare 'yan aiken a gefe ka kashe su ka ƙwace saƙon, ba za ka taɓa iya karanta izzar ba. Yawanci ana tura irin wannan saƙon ne idan ana da sa hannun izza ko kuma yanayin izza wanda za a tura saƙon. Domin kaɗai mai wannan kalar izzar ne zai iya tura izzarsa cikin tambarin ya kuma ƙaddamar da saƙon. A halin yanzu, hatta alƙalin da ya turo wannan deba bai san wane saƙo ba ne a cikin wasiƙa. Saboda dai babu yadda izzarsa ta iya shiga cikin tambarin har ma ta juya tambarin ta fito da ragowar saƙon. Abin da dai kawai alƙalin ya sani ba saƙon alheri ba ne. Wannan mutumin da ake kira da Yarima Abalu ƙani ne uwa ɗaya uba ɗaya a wajen Yarima Ikenga. Babu yadda za a yi wani batu na alheri ya fito daga bakinsa. Asali ma yana daga cikin mutanen da suka fi matsawa Ahmad a da can kafin Ahmad ɗin ya fito daga gida. Ahmad jira ya rubutun ya gama bayyanuwa kafin tambarin gabaki ɗaya ya ɗauke.
Ya kuma fara karanta batutuwa. Bayan ɗan lokaci ya fara huci, ya duƙunƙune takarda a hannunsa. Babu wanda ya san lokacin to, amma takarda gabaki ɗaya walƙiya ta bayyana ta diddige ta. Burbushi ne kawai na toka yake zuba daga hannun Ahmad. Yarima Abalin yana magana ne akan Kwamanda Sulaini. Ya kama Kwamanda Sulaini da kuma dukkanin ragowar mutanen da Ahmad ya tura domin su taho da su Kwamanda Kisa. Banda haka, Yarima Abalin ya bayyana Ahmad cewa ya san sirrikansa. Bai bayyana wane sirrika ba ne, saboda haka Ahmad ba shi da masaniya akan da me da me ya sani. Shin ya san wancan magani ne na kuzari wanda yake iya farkar da tsarin ruhin ma'abota izza? Ko kuma samuwar zaren izza Ahmad ya sani? Ko ma wanne ne daga ciki ba labari ba ne mai kyau. Sai dai kuma Ahmad yana ji a jikinsa cewa kamar sirrin da Yarima Abalin ya sani ɗaya ne daga ciki, ba duk biyun ba ne. Yanayin yadda ɗan uwan nasa yake aiki, da a ce ya san duk sirrikan biyu, da akwai yiwuwar ya faɗi sirri ɗaya daga ciki saboda ya ƙara jan hankalin Ahmad, ya kuma gaya masa cewa akwai wasu sirrikan ma ya sani, idan Ahmad bai yi abin da yake so ba zai bayyana su. Tunda dai har ya rubuto cewa kawai ya san sirrika, to akwai yiwuwar duk da ya yi amfani da kalma mai jam'u, akwai yiwuwar sirri ɗaya ya sani, ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu, ko kuma ma wani abin can wanda Ahmad hankalinsa bai kai kai ba. Yana da haƙiƙanin masaniya akan yanayin yadda wannan ɗan uwa nasa yake aiki. Bayan ɗan lokaci fushin Ahmad bai yi ƙasa ba, ci gaba ma da tafarfasa yi. A yayin da ita kuwa Nusi, duk da abubuwan nan da suke faruwa, idanuwanta suna kan wancan jirgi, kuma za ka iya cewa zuwa yanzu jirgin ya kusa ƙarasuwa, da za ka ba shi wata minti 40 zuwa awa guda jirgin zai ƙarasu. Ya kamata su ƙarasa kan iyaka da waccan teku su kuma fara shirin taryar wancan jirgi. Abinda kawai take faɗa a ranta kenan. Amma ta fahimci cewa dole Ahmad yana buƙatar ya saita tunaninsa, musamman saboda waɗannan saƙonni guda biyu marasa kyau da suka zo. A cikin wasiƙar, Yarima Abalu ya bayyana sharaɗa. Sharaɗinsa shine yana so ko ma ya za a yi mutanen da za su zo ziyara daga gida, Ahmad ya tabbatar da cewa ya wulaƙanta su, bai kuma nuna wani abu na bajimta ba. Duk ma yadda za a yi ya tabbata an koma an gaya babban sarki Arion cewa bai tsinana komai ba a tsawon wannan lokaci da aka bashi. Idan ya hakan, dan uwan nasa Yarima Abalu ya yi alkawari zai saki su Kwamanda Suleni kuma zai rufa masa asiri, sirrikansa duk da ya sani babu wanda zai sani. Idan ku bai yi haka ba, zai turo masa da kan Kwamanda Suleni, ragowa kuma baya buƙatar ya turo masa da kansu, zai kashe su a can. Daɗin daɗa kuma sirrikansa zai ɗauke su, zai je zai kai su daidai wajen mutanen da ya kamata su sani. A wannan gaɓan ma ɗan uwan nasa bai bayyana wajen mutanen da zai kai sirrin ba. Lamarin da ya sa Ahmad yake ji cewa akwai matuƙar yiwuwar sirrin da Yarima Abalin ya sani ba wancan sirri ba ne na farkar da tsarin ruhi. Domin idan da shi ne kai tsaye Yarima Abalin zai iya bayyana masa cewa zai kai sirrinsa wajen waccan ƙungiya da suke buga hatimai. Babu buƙatar ya ɓoye, kusan suna daga cikin manya-manyan ƙungiyoyi a duniya wanda suka fi kowa ƙarfi. Babu buƙatar Yariman ya ɓoye sunansu. To amma batun bayyana zaren izza a jikin Ahmad, mutanen da za su fi buƙatar wannan bayani su ne manya-manyan gidaje, kuma su ne Yariman yake buƙatar ya ɓoye sunansu. Domin idan Ahmad ya san sunan suwa yake ƙoƙarin kaiwa, akwai yiwuwar ya sanar da mahaifinsu. Saboda haka Ahmad ya fara tunanin cewa kamar Kwamanda Kisa ne ya tona asirin wannan zaren izza da yake amfani da shi. Domin Babu yadda za a yi Nura Bayajidda ya san da samuwar wannan zaren izza. Ahmad ya ja dogon numfashi mai cike da fushi. Abu guda ɗaya da ya sani shine tabbas su Kwamanda Sileni ba su cimma aikin da ya tura su ba, a ƙarshe ma kuma dai an kama su. Daɗin daɗawa kuma ɗan uwansa Yarima Ikenga ya turo ɗaya daga cikin 'ya'yan babban sarki Eriyon mafi ƙarfi, Yarima Abalu, ya kuma zo yana kula da wannan ɓangare. Wannan su ne abubuwa guda biyu da Ahmad ya fi kula da su a dukkanin saƙon wasiƙa. Gabaki ɗaya wannan nahiya idan ka ɗauke ta da sassanta daban-daban, za ka samu cewa tana da abubuwa da dama, kama da kan noma, ma'abota izza, ƙabilu da sauran abubuwa. To amma kuma duk da haka ba ta daga cikin manya-manyan nahiyoyi wanda suke kan idan daular Wilberforce. Wannan dalili ya sa za ka tarar ba a fiye tura 'ya'yan Wilberforce ko ma wasu manya wannan nahiya ba. Saboda haka babu wani dalili da zai kawo Yarima Abale idan dai ba ɗan uwan nasa ne ya turo shi ya zo ya kula da ɓangaren ba, kuma ɗan uwan nasa zai turo shi ne ya kula da ɓangaren saboda dalili guda ɗaya, Ahmad. Tuntuni tun lokacin da ya zo wannan duniya, Ahmad ya san cewa 'yan uwan nasa ba za su taɓa sakan masa wuya ya sha iska ba. To amma dai duk da haka yanayin yadda 'yan uwan nasa suke tafiya da sauri da sauri, abin yana ɗan ƙayatar da shi. Da taimakon sistem, Ahmad ya yi tunanin za su ɗan yi sakaci har ya gama yin ƙarfi ya gama kafuwa kafin su zo. Amma ga dukkan alamu 'yan uwan nasa ba su da niyyar bashi wannan dama. Duk kuwa da cewa a cikin ransu ba su san cewa shi Ahmad ɗin ba ne, har yanzu suna tunanin wancan tsohon ɗan uwan nasu ne wanda suke cin zali. Da dama za su ce tunda suna tunanin tsohon ɗan uwan nasu ne mara ƙarfin izza, ai bai kamata a ce suna yin abubuwa da sauri haka ba, ko kuma ma su ɗaga kansa hankali. Amma kuma ga dukkan alamu yanayin yadda Ikenga yake aiki, baya so wani abu ya zo ya bashi matsala ko kuma ya wata kasada. Kuma dai menene, Ahmad yana ganin a shirye yake da zuwansu. Lokaci ne kawai zai nuna wane ne a cikinsu ya fi ƙarfin shiri, kuma wane ne a cikinsu zai nasara. Tabbas Kwamanda Sileni yana daga cikin mutanen da Ahmad ya fi girmamawa, yake kuma so su ci gaba da kasancewa a tare da shi. To amma babu wani dalili guda ɗaya tak, ko da kuwa Kwamanda Sileni ne ko ma wane ne, wanda zai sa Ahmad ya caka wa kansa wuƙa kawai saboda wata wasiƙa guda ɗaya da ɗaya daga cikin mugayen 'yan uwansa ya turo. Ahmad yana ganin ba ma Kwamanda Sileni ba, ko Nusi, Yarima Abalu ko Ikenga zai kama, babu wani dalili da zai sa Ahmad ya bi umarnin abin da suka faɗa. Kai, Ahmad yana ji a jikinsa ko da shi kansa za su kama, idan da za a ba shi zaɓi to ba zai bi umarnin abin da suka faɗa ba, balantana ma ya yi abin da aka faɗa a cikin wannan wasiƙa. E tabbas Ahmad zai fara shirye-shirye na ganin cewa ya nemo Kwamanda Sileni ya kuma kuɓutar da shi, amma kuma ko kusa ko kaɗan babu yadda za a yi ya bi umarnin da yake cikin wannan wasiƙa. Ko da ku a ƙarshe hakan zai jawo sanadiyar ran Kwamanda Sileni. Abu guda ɗaya da Ahmad ya sani shine ko ma ya abin da aka ce a wannan wasiƙa ko ma bai yi ba, babu wani dalili da zai sa Yarima Abalin ya ƙi kashe Kwamanda Sileni. Hasali ma akwai yiwuwar ma tuntuni Kwamanda Silenin da shi da mutanensa suna lahira. Ahmad ya ji wani fushi da wata tsana ta ƙara tasowa a cikin ƙirjinsa. Duk da yake cewa ba shi ne tsohon Ahmad ɗin da suke da alaƙa makusanciya da Kwamanda Silenin ba, to amma kuma har yanzu akwai ragowar tunane-tunanen wancan Ahmad ɗin kuma jikinsa ya gada, saboda haka za ka iya cewa ta kowace fuska sun zama mutum ɗaya, hasali ma sunansu ɗaya. Dole ne ko ma menene aka yi wa Kwamanda Sileni, dole Ahmad yana buƙatar ya ɗauki fansa. Tsanarsa ta Kwamanda Kisa ta ƙara balbala a cikin ransa. Bayan ɗan lokaci Ya sallami waɗannan mutane guda biyu deba wanda har yanzu suna tsaye. Lokaci-lokaci za ka ga ko da iska ba ta kaɗa ba jikinsu ya ɗan yi rawar ɗari kamar suna cikin tsoro. Bayan sun tafi ne Ahmad ya juyo ya kalli Nusi. Har yanzu ya kula cewa fa hankalinta yana kan wancan jirgi. Lamarin da ya sa duk da damuwar da take cikin ransa ya ji a ransa cewa eh, kamata ya fara da wannan jirgi da ya zo, ya ga wai menene a ciki ne da yake ta jan hankalin wannan budurwa wadda bata saba nuna irin wannan damuwa ba. Mu haɗu a karatu na gaba.